Uku waɗanda suka sa hadisin ya zama hasanu. To za a ga a can an sa da'ifi ne, ana yin sa kafa huɗu da safe, kafa huɗu da yamma. Sai kuma Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukru. Shi ma nan ya ce wannan isnadin da'ifi ne. Sai Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, wanda ake kafa uku, shi ma wannan hadisin sa hasanun ne. Sai hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shi wannan maudu'i ne ma, jingina wa annabi shi ƙarya ne, amma a jingina shi ga sahabin da ya rawaito shi shine Abdullahi dan Mas'ud, to wannan ya tabbata. Shi yake karanta shi a matsayin zikiri saboda ƙarshen suratul Tauba ne. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Don ka karanta da wannan, dama tun muna yara ake cewa laqad ja'akum. A jawo mutum laqad ja'akum. In ka tsira mutum ido sai ya ce to laqad ja'akum da li'ilafi. Na'am? Yawa. To wannan shine Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata. Wannan shi ma sahihi ne, Abu Dauda da Ibn Majah suka rawaito. Allahumma alimal ghaibi wash shahadati. Wannan shi ma sahihi ne, Tirmizi da Abu Dawud suka rawaito. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Kafa uku da safe da yamma, shi ma wannan sahihi ne, Abu Dauda da Tirmizi suka rawaito. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu. Shi ma wannan hadisi ne hasanun, Imam al-Hakim ya rawaito shi da kuma Sheikh Albani inganta cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan. Wannan isnadin sa yana da rauni. Shi ma an ka karanta shi da safa kafa uku da yamma kafa uku, ya ka cancanci Allah ya yarda da kai ranar alkiyama. Sannan sai kuma asbahana wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. La nas'aluka khayra hadha al-yawmi fatahu wa nasarahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fi wa sharri ma ba'dahu. Shi ma ana an ce isnadin sa da'ifi ne, duk da Sheikh Shu'aib Arnaut da Abdul Qadir Arnaut sun ce hadisin sa hasanun ne a cikin Zadul Ma'ad a tahqiqin da suka yi masa. Sannan akwai asbahana ala fitratil Islami wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi ma wannan Imam Ahmad ya rawaito shi da Ibn Sunni a cikin Amalul Yawm wal Laila, shi ma na cikin Sahihul Jami ingantacce ne. Sai subhanallahi wa bihamdihi kafa 100. Shi wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, cewa wanda ya wannan zikirin sau 100 da safe ya maimaita sau 100 da yamma, babu wanda zai zo ranar alkiyama a wajen zikiri ya wuce gabansa, sai wanda shi ma yake irinsa. Shi zikirin annabi ga inganci ga sauƙi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10. Akwai kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 1. Akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Idan mutum yayi daidai yake da ya'yanta bayi guda 10. Sannan za a rubuta masa lada 100, a kankare masa zunubi 100, a ba shi kariya daga shaidan a wannan ranar har sai ya yammatu. Sannan babu wanda ya zo da wani abu sama da abin da ya zo da shi na zikiri sai wanda ya aikata fiye da haka ko ya ƙara da wani abu. Sai subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Nan wajen zina ɗin wasu kan ce zinata, kuskure ne ka sa ja, zinata, zinata ba ja. Wasu na cewa zinata, zina. In ka ce zina ya koma ƙawa, zina kuma nauyi. Wato a ɗau al'arshi a ɗora a nan, a ɗau subhanallahi wa bihamdihi a ɗora a nan. Nauyin da al'arshin ya bayar shine nauyin da subhanallahi wa bihamdihi ta bayar. Shine kace Allah na yi maka subhanallahi wa bihamdihi Gwargwadon nauyin al'arshi. Wai, in fa ka ɗau saman ɗaya ka jefa ta a ta biyu, kamar ka ɗau silai ne ka jefa a daji. In ka ɗau saman ta biyu haka, in ka jefa a ta ɗaya a ta biyu, ta biyu a ta uku, ta uku a ta huɗu, ta huɗu a ta biyar, ta biyar a ta shida, ta shida a ta bakwai. Ko ana sama ne girman na ƙaruwa. To in ka ɗauki ta bakwan ka ɗora ta akan kursiyu, kamar ka ɗauki ƙwandala ne ka jefa a cikin dawa, ko cikin masallacin nan ka jefo ƙwandala, ina za ta tarewa masallacin nan? Balle dajin Allah, ka tafi daji ka jefa ƙwandala. Idan daji yana jin ƙwandala ta tare masa guri, to sammai bakwai sun tare ma kursiyu guri. To shi kuma kursiyu idan ka ɗauke shi kuma ka ɗora shi akan al'arshi, shi kuma al'arshi zai ji kamar ka shiga dawa ne ka jefa silai. Wasi'a kursiyu samawati wal ard. Shi kursiyin ya fi sama da ƙasa, shi kuma al'arshi ya fi shi. To sai ka ce Allah subhanallahi wa bihamdihi adadin nauyin kursiyu da al'arshi. Don Allah nawa kenan? To shi yasa ka nemi carbi mai dubu, mai 100,000, mu gashi mun yi kafa ɗaya amma mun wuce ka. Saboda wannan adadin guda huɗu, wallahi babu wani abu a duniya da zai kai yawansa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hutar da kai, sai ka nemi mai dubu, mai miliyan 1, mai biliyan 1, kai zikiri biliyan 1. Ga wani zikiri amma adadinsa ba wanda ya san adadin sai Allah. Subhanallahi wa bihamdihi shine zikirin. Ragowan neman a ɗora nauyinsu ne. Sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi. Nawa ne yawan halitta Allah? Ko ma da a ce halittan Allah nau'insu ba wai yawansu ba, nau'i a ce na ruwa, kifaye, kwaɗi, kaza, a zo ƙasa, a zo ruwa, a zo ƙwari, a zo masu tashi, a zo na gida, a zo na dawa, a zo wanda ake ci, a zo wanda ba a ci, a zo masu haihuwa, a zo masu ƙwai, a so na cikin ƙasa da na waje. To balle kuma a ƙirga tururuwar duniya, a ƙirga sajimaman duniya, a ƙirga kiyashin duniya, a ƙirga cinnakan duniya kaf. Sai ka ce a ƙirga yashin duniya da dutsen duniya da ganyen duniya da bishiyar duniya. Sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi sau adada khalqihi. Karama kalla. Ba ƙare ba fa. Sai ka ce kuma subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi. Na ƙara faɗa subhanallahi wa bihamdihi a auna ta da yawan yardar Allah. Nan kuma sai a shiru kawai. Abinda Allah ya yarda da shi ba a san adadinsa ba. Wanda ya yarda da shi da wanda yake yarda da shi ba a san adadinsa ba.